Wanda ba a so matashi ya samu ya ci amfanin abin. Me nake ni a nan ga kamar yanzu daga kaji an ce maka lokacin zaɓe yayi, za ka ga 'yan siyasa kowa ya hoto yana ta kururuwa, yana ta kururuwa.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, idan kuka duba sosai za ku ga fitaccen ɗan siyasan nan, kuma madugun adawa na siyasar wannan ƙasa, kuma tsohon shugaban ƙasa na wannan ƙasa ta Nijar, kuma jagoran fartin nan na RDR Canji, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2020, wato dai wanda aka fi sani da Alhaji Mamman Usman. Kuma a dai cikin wannan bidiyon idan kuka duba sosai za ku ga fitaccen ɗan siyasan nan, kuma matashin ɗan siyasa, matashi na matasa, kuma jagoran fartin nan na Ihsani wanda aka fi sani da Alhaji Mansur Amuni. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a wannan rana da muke ciki ne aka ɗaura auren fitaccen ɗan gwagwarmayan nan, kuma matashin ɗan gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa ta Nijar wanda aka fi sani da Bashir Mutari, wanda yake duk wanda yake cikin wannan ƙasa ta Nijar ya san wane ne Bashir Mutari, duba da yadda ake gwagwarmaya da shi a cikin wannan ƙasa kuma ake kokawa da shi wajen ganin an kawo sauyi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a wannan rana da muke ciki ne aka ɗaura aurensa, kuma wannan ɗaurin aure ya samu halartar manya-manyan baƙi da suka fito daga sassa daban-daban na cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma wannan ɗaurin aure ya samu halartar manya-manyan 'yan siyasa na cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma wannan ɗaurin aure ya samu halartar manya-manyan shugabannin farti-farti da ake da su a cikin wannan ƙasa, wanda dukkaninsu sun halarci wannan ɗaurin aure. Kuma wannan ɗaurin aure nasa ya samu halartar manya-manyan wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasa da suka halarci wannan ɗaurin aure nasa. To tuni dai aka ɗaura wannan aure a safiyar wannan rana da muke ciki na shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya, wato wanda aka fi sani da Bashir Mutari, wanda yake yana ɗaya daga cikin matasan 'yan gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa wanda suke kokawa wajen ganin talaka ya samu sauƙaƙƙiyar rayuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda yake kuma duk wanda yake cikin wannan ƙasa ta Nijar ko kuma yake bibiyar kafafen sadarwa ya san wane ne Bashir Mutari, duba da irin gwagwarmayar da ake yi da shi a cikin wannan ƙasa. To a dai wannan rana da muke ciki an ɗaura aurensa, kuma wannan ɗaurin aure ya samu halartar manya-manyan baƙi wanda har shi kansa a tsohon shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma jagoran fartin RDR Canji, wato Alhaji Mamman Usman, ya halarci wannan ɗaurin aure, da ma kuma sauran wasu shugabanni na farti-farti da suka halarci wannan ɗaurin aure. Kuma wannan ɗaurin aure ya samu halartar a jama'a sosai daban-daban da suka fito kuma daga sassa daban-daban na cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda dukkaninsu sun halarci wannan ɗaurin aure. To tuni dai aka ɗaura wannan aure, kuma jama'a da dama suna ta taya wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya murna, wanda kawo yanzu tuni za a iya cewa ma an ɗaura.
Wanda ba a so matashi ya samu ya ci amfanin abin. Me nake ni a nan ga kamar yanzu daga kaji an ce maka lokacin zaɓe yayi, za ka ga 'yan siyasa kowa ya hoto yana ta kururuwa, yana ta kururuwa, za mu kyautata matasa, za mu ma matasa kaza, za mu musu kaza, matasa su ne ƙasa, matasa su ne abin Nijar, matasa su ne menene, matasa. Sai ta maganganun su bisa kan matasa cewa za su kyautata wa matasa, ko ba haka nan ba ne. Shi kuma matashi abu guda ne.